Zuwa ga 'yan ƙasa 'yan Nijar da kuma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, sakamakon karan aikin da ya faru tsakanin Takanamat da Tebaram wajejen garin Zarbulle da Saru. Idan ba ku manta ba, an yi ma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka kwantan ɓauna na Garde Nationale, abin da ya sanadiyar mutuwar mutum bakwai daga cikinsu, inda suka tarwatsa motoci biyu na jami'an tsaro FDS, sannan kuma suka tahi da guda. Ɗaya daga cikin waɗanda suka jikkata shi ma ya riga mu gidan gaskiya. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce. To, har ila yau ranar Alhamis makamancin wannan al'amari ya sake faruwa a dai wannan yanki. Sakamakon ɗoki da aka kama waɗannan jami'an tsaro FDS kin ya sa an yi karan batta har kusan sau biyu a ranar Alhamis 11 ga watan Yulin nan da muke ciki. Motoci 17 suka kawo agaji. Nan ma sakamakon karan battar da aka yi, muka yi asarar rayuwar mutane shidda, aka ƙone mana motoci uku. Har ila yau da marece an sake yin wani sabon karan batta, inda agajin gaugawa ya zo da motoci da yawan ya kai wajen 30 na jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka daga Malbaza, Konni, Tebaram da kuma Tawa suka kawo agaji. Faɗa na marece da aka yi a nan dai take yanke an isko gawawwakin jami'an tsaro FDS kinmu 11, yayin da aka ƙone mana motoci guda biyar. 'Yan ta'adda suka yi awon gaba da mota huɗu da gaba ɗaya baki ɗayan abin da ke cikinsu. Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau ne aka yi zana'izar jami'an tsaronmu a makabarta ta gabas ta birnin Tawa. Kakin a ji gaskiya abin da duk ya kwaru sakamakon wannan karan aiki wanda baya da daɗin ji da gani. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa. Idan muka aje hankali muka lura da irin abubuwan da ke faruwa tun daga ranar 26 ga watan Yuli kawo yanzu da muka shiga kwana na 352 da faruwar wannan karan aiki wanda ya mai da ƙasar mu baya sakamakon son zuciya da tuggu da makirci da kisisina da babban dogarin kwada shugaban ƙasa da kusan da suna Cani da kuma 'yan siyasar da suka kitsa mai ya aikata wannan karan aiki. Yau duk abin da ya kwara cikin ƙasar mu ta Nijar, alhaki bisa kanku. Bayyanannen abu ne, al'amarin tsaro ya taɓarɓare yadda ba a zato balantana tsammani cikin ƙasar mu ta Nijar. Babu abin baƙin cikin da ya wuce a ce ƙasa kamar Jamhuriyar Nijar da ake mata taken tsibirin zaman lafiya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda ke kaiwa gwabro ya kai mari, ya ɗauki dukkan matakai ta hanyar nuna salo da dabaru domin daƙile ta'addanci da masu ne da kuma hana wanzuwa ta cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Amma Tani da shi da mutanen da suka kitsa wannan al'amari suka zo suka fance kalar da komi cikin ƙasar mu ta Nijar. Ko a so ko a kiya, ƙasar mu ta shiga cikin mawuyacin hali. A ce 'yan ta'adda har su kusan kwana 3 wai suna karan batta da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, a daidai lokacin da mayya-mayyan jami'an tsaro ofisi waɗanda ya kamata su tsara ma dakaru salo da dubarun yaƙi da ta'addanci suna can cikin birrika suna shan sanyi. Yanzu misali, chef des opérations wanda suka ba matsayi na minista na équipement de transport yana can hankalin shi kwance, lahiya shi lahe, hamma wata babbar dama ya samu ta sayan gida domin ya saka tsokoshi, abin da bai yi ba lokacin yana état-major, yana matsayin chef des opérations. Kenan wagga alama ce bayyana ga kili wadda take nuna cewa mutane irin su Muhammadu Salisu wanga da suka sa minista na équipement ba abin da ya sha musu kai. Ana can ana kashe mana jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, su suna cikin garin Yamai ba abin da suke yi sai sayan gidaje da filaye da gonaki da jarruka. Saboda haka wagga alama ce wadda take nuna bayyana ga hili karara cewa Cani baya iyawa yau kuma baya iyawa gobe. A ce kowace rana in aka wayi sakiya mutane hannuwansu bisa gaba. Lokacin da aka yi kwaɗan bani an tahi da dakarunmu a matsayin hursuna. An zo Bilma an sace préfet da délégation kinshi. Yanzu kuma a ce mana an tahi da motoci huɗu na jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da kuma gaba ɗaya baki ɗaya abin da ke da kwai cikinsu, ba batu ba labari ba communiqué. Yanzu dai ku diba sun ɗunɗun ma ɗunɗun ba a faɗi komi ba, gashi nan ana zana'izar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka a makabarta ta gabas ta birnin Tawa. Kwanaki an yi Tammu, Ba su hito suka yi communiqué ba. To yanzu wanga al'amari na Takanamat shi ma haka za a wuce sun ɗunɗun ma ɗunɗun salim alim, ba a san miyar da aka sha ba. Abin kumiya a ce wai sojoji su hito su ce wai sun karɓe mulki wanda ya aza ƙasa bisa turba ta kama hanyar daina shan hitsarin wari. Wanga al'amari da ya faru jiya cikin garin Kutukale yana kama da abin da ya faru cikin gidan kason Kutukale lokacin da Issoufou Mahamadou yana jagorancin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, inda 'yan ta'adda suka zo suka kawo hari, suka hidda abokanansu, suka tafi da su. Haka suka zo suka yi irin wannan abu a wani lokaci gidan kason birnin Yamai. Sun hasha jarabawa, amma ba a ci galaba ba ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, saboda an ɗauki mataki, soji tana kimtsa tana daidai. Duka mayyan jami'an tsaro waɗanda ya kamata a ce sun kula da dakarunsu suna bisa aikinsu na gaskiya tsakani da Allah. To yanzu da suka komo cikin birrika suka kwanta, yanzu gashi irin al'amarin ga da aka yi shi na Godar, aka yi Inates, gasu shine ake son a maido mana da ƙarfi da yaji. Lokacin da aka yi wani mugun abu da ake kira da Carré des Martyrs, yanzu da ƙarfi da yaji Cani ana son a maido mana shi. Gumaguman 'yan ta'adda waɗanda duniya take neman su tsawon shekaru 12, aka kame su aka kai su cikin gidan kason Kutukale. Yau a ce Cani sun sulɓe cikin hannuwanka, a ce wai 'yan ta'adda sun tada yamuci cikin gidan kaso, wai har sun samu damar su amshe makamai ga jami'an tsaro, su buɗe wuta, wai su ɗaɗɗa masaura. Gumaguman 'yan ta'adda su hita, daman sun yi game ta kai da mutanensu, suka ɓaci fat, suka yi ɓatan dabo, aka rasa inda suka yi. Su kuma waɗanga sauran mutane bayan Allah waɗanda ba su gane inda abin yake, saboda wasu daga wasu jahohi ne ake kawo su. Wani ma tun da yake bai taɓa zawa Yamai ba, ballantana je gidan kason Kutukale, laihin da ya aikata ne ya kawo shi. Sun ga ƙofa buɗe, suka yi irin abin ga kawai kwabbar banza, suka tai suka watsu, ba su san inda za su ba. Ire-iren su ne wasu ƙauya suka samu suka bibbige su, wasu ma aka ce har suka kakkashe su. Yayin da kuma da yawa in kason suna nan zaman su cikin gidan kason, hankalin su kwance, ba su nemi ma su tsere ba. A ce taɓarɓarewar tsaro ta yi taɓarɓarewa har 'yan ta'adda su zo da rana ƙiri-ƙiri, wai wasu daga cikinsu su tada bori cikin gidan kaso, ƙadagin ƙyauren nan na gidan kason Kutukale su kare shi su lalata shi, har wasu da yawa su samu damar su tsere. Wai sai a zo ana communiqué ana ce ma mutane wai in sun ga mutanen da ba su yarda da su su kamo su. Yanzu ku fito ku yi ma mutane communiqué na gaskiya irin na hakika, ku gaya musu shin menene gaskiya abin da duk ya faru cikin gidan kason Kutukale. Shin da gangan ne aka yi wanga abu, ko kuma kasawa ce, ko kuma menene al'amarin yake? In ma kun ɓoye ma mutane, kun ki gaya musu gaskiya abin da duk ya faru cikin gidan kason Kutukale, to gaba ɗaya baki ɗayan ku Allah na ganin ku, duk ya san ku. Shine in muka hito muka gai muka ce lokaci kaza an yi kaza. Mun ga gidan wata jarida 'yan kuci ku bamu wagga wadda Umaru Mai Nasara ke ba kuɗi suna zagin mutane, Kalla Hankwaro ne directeur de publication kinta. Wai suna hitawa suna cewa a wai abu na ba su mamaki, ina muke samun bayanan sirri da sauran su. Tambayi Tumba. Défaillance tana nan cikin ministère de l'Intérieur, kuma tana nan ƙarƙashin Cani. Su ne abu su iya aiki ba. Zama za ku komi ko matan mutum ta yaji sai kun liƙa ma kwaren shi ku ce wai komi kwaren shi ce. To wani Faransai adda kwai tare da Cani cikin palais yake ba da labari, hatta kan saniyar shi da bargon shi da aka ɗauke nan, wani Faransai ba da labari. Shi kuma tun ba lokacin da muka hito muka ce baya da lahiya, ko lokacin da ya gana da terrorist da sauransu aka zana sunansu kenan, tun ba shine a tare da Faransai ko shi ya ba da labari. To ina service de renseignement na Russe da Lamine Zeine ya hito ya ce yanzu su suna da radar, har abin da aka yi ƙasa waje suna ganin shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.